Zoben Ɗa Namiji, littafin Maryam Maji Daɗi, kashi na 7. Rubda ciki Hafsa ta yi tana tunano kalaman Abban a kanta. Yanzu nan da sati 2 za a ɗaura mata aure, duk da irin yacce ta so su fahimce ta sun ƙi. Ita kam ya za ta yi da rayuwarta da ɓoyayyen sirrin da ke shirin tonuwa wanda take ta faman ɓoyensa? Wasu zafafan hawaye ne suka gangaro bisa kyakkyawar fuskarta. Dafa ta da Ummu ta yi shine ya sa ta ɗago jajayen idanuwanta tana kallon su. Murmushin ƙarfin hali Ummu ta yi ta tada ita zaune. Ta dafa duka kafaɗunta da hannayenta, a nutse ta ce, "Hafsa." Cikin sanyayyen murya ta amsa da, "Na'am Ummu." "Ina so ki saurare ni ki kuma buɗe kunnuwanki ki ji me zan faɗa miki. Hafsa, ƙaddara ta riga fata. Allah ya san ba zuwa kika yi kika ba da kanki ga wani ɗa namiji ba. Ba shi ya ƙaddara komai a rayuwarki. Komai zaki yi ki tsaida zuciyarki wuri ɗaya. Abin da ya faru da ke baya nufin ki yanke ƙauna ki ce ke ba za ki yi aure ba. Sunnar manzonmu da iliminki, fargaba ba taki bace. Komai zaki yi ki yi shi da yaƙini, domin yaƙini na kawo nasara a rayuwa. Rashin ƙarfin gwiwa yana kawo rashin tabbas. Ki bar wa Allah komai, ki mai da kanki gare sa, sai ki samu sauƙaƙƙiyar hanya. Umma tuna tunani, amma tunani da shiga ƙunci ba naki ba ne, domin ba za su taɓa baki ƙarfin zuciya ba." Kalaman Ummu sun shiga Hafsa, don haka ta goge hawayen idanuwanta ta faɗa jikin Ummu tana ƙoƙarin mayar da wasu hawayen da ke ƙoƙarin zubowa. Tun daga ranar Hafsa ta ɗan rage nuna damuwarta, ko kaɗan ba ta son hankalin mahaifiyar nata na tashi, musamman da ta riga ta san matsayin Momi a wurin Ummu. Dole take ɓoye damuwarta. Gashi da an yi auren za su wuce London, zai yi wani course a can da aka tura shi tsawon shekaru 2, shine abin da ya fi damunta. Musamman ta lura rashin kunyar da ta yi masa shi ya haddasa wa zuciyarta son aurenta, don ko ya daɗe da bayyana mata hakan. Ni ko da ke laɓe na ce, "La lallai akwai kallo." Shiru na yi da bakina don kada ta jiyo ni ta haɗa ni da Mrs. Sardauna ta hana ni bin su London kwaso rahoto. Kowanne ɓangare na amare da anguna shirin biki suke yi, musamman su Ummi da suka dage sai sun yi dinner. Ita ko Hafsa iyakar ta ido, bata cewa da su komai, duk ta yi sukuku da ka ganta ga ta nan dai. Sun sha gyara sosai, ba kamar Hafsa da kowa ya fi saka idanuwa a kanta. Ba ta fita ko ina, fatar ta sai sheƙi take, kuma ta kuma yin luf da ita tana sheƙi, musamman Momi ta ɗauko mai gyara daga Sokoto domin ta gyara mata yaranta. Daren biki mai lalle da kitso ta zo ta ƙunshe su tare da yi masu kitso, ga ƙamshi da ya kama jikinsu, ko ina suka gitta sai ka juyo. Da dare da misalin ƙarfe 8 kowa sai shirin dinner yake, ga ƙawayensu cike da gida wanda su Maryam suka gayyata. A gidan su Ummi masu makeup suka iske su domin shirya su. Momi ce ta turo su kafin angunan su zo ɗaukar su zuwa hall ɗin da za a yi abin. Maryam na hango shirye cikin kayanta pink and blue, ta yi masifar kyau sosai, sai sheƙi take, komai yaji, ta fito tsaf da ita. Ummi ce gefenta, ita ma ta shirya kayanta purple da white, ta yi kyau sosai, abin ɗas da ita gaskiya, alhamdulillah. Sannan aka fito da su domin angunan su sun iso, kowacce ta shiga motar nata. Gashi duk an kwashe ƙawayen suka tafi wurin dinner ɗin. Hafsa kuwa kwance take a bed, ta yi rubda ciki tana sharɓar kuka da muryar ta disasshiya. Da ƙyar Ammi ta lallaɓa ta, ta tashi ta ɗaurayo face ɗinta, ta zo aka soma shirya ta. Ga wani masifan ciwon kai da take fama da shi tun jiya, ba don taso ba ta tsaya aka shirya ta cikin gown red color sai head black. Ta yi matuƙar kyau sosai cikin shigarta ta red and black, sai zuba ƙamshi take tana zaman jiran tsammani. Hakanan ta ji zuciyarta ta fara tsinkewa, bata ƙara tsurewa ba sai da ta ji an ce ta fito, Hafiz na waje. Raurau ta yi da ido alamun kuka. Ammi ta ce kada ta sake ta ga kukan nan in dai tana so su shirya. Ba yadda ta iya, ta janyo heel shoes ɗinta black color ta ɗaura a kyakkyawar ƙafarta ta sha zanen lalle ja da baƙi. A hankali ta soma takowa har zuwa inda motarsu take. Cikin sauri Adam ya fito ya buɗe mata baya inda Hafiz yake. Tun kafin ta shiga ƙamshin turarensa ya addabi hancinta.
A hankali ta shiga motar ya rufe ya dawo mazaunin direba ya ja motar zuwa hall ɗin. Tunda ta shiga motar kan take kallon ƙasa bata ma san sun iso ba. Kan take kallon ƙasa bata ma san sun iso ba. Sai dai ta tsinkayi muryarsa yana faɗin, "Ok, so kike na fito da ke ko?" Bata basa ansa ba ta zuro ƙafafunta ta fito. Cikin rashin sa'a ashe ta rufe da rigarta. Jan hannunta yayi aiko ta yo baya za ta faɗi. Saura kaɗan ta kai ƙasa ya sa hannuwansa ya rungumo ta aiko idanuwanta ta rumtse gam har sun ciko da hawaye tana shirin ta ji ta a ƙasa. Siririn tsaki ya ja ya buɗe motar ya fito da rigar ya ce, "Sai ki tashi baƙauya kawai da ke." Jin furucinsa ya sa ta buɗe dara-daran idanuwanta tana aika masa da kallon tsana. Sai yanzu ma ta ga shigarsa, sanye yake cikin red ɗin suit, sai inner black da shoe black, ga tsadaddiyar agogonsa ta azurfa, yayi kyau sosai. Iska ya hura mata a fuska ya ce, "Ya dai, meye na kallon?" Baki ta taɓe ta ce, "Meye abin kallo jikin baƙauyen mutum?" Ta ƙarashe maganar tana murguɗa baki. Lips ɗinsa ya ciza alamar zaki yi bayani. Ya kama hannunta suka shiga cikin hall ɗin. Komai a tsare, wurin ya yi matuƙar kyau. Duk da amaren da angunan sun hallara, su kaɗai ake jira, don haka suna shigowa aka fara program.